Ihunka banza, littafi na biyar. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafi na huɗu, littafin da ya samu rubutowa daga Shafi'u Dauda Ɗan Giwa. Muna cikin littafi na biyar. Za mu tashi kuma a babi na tara. A littafi na huɗu dai mun kwana ne a daidai inda Bello ya bullo musu tsulum yake musu magana, shi ma yana da burin ya mallaki Aisha, inda dai rikici ya ɓarke tsakaninsu. To kafin in wuce ciki dai, har ila yau ina mai sanar da ku cewa wannan littafi Dr. Abdurraqibu ne ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wato ɗan Hamza, na karanto muku shi. Darasinmu na yau dai shine za mu ɗan yi tunatarwa akan rayuwa: ka taimaki mutane idan kana da halin da za ka iya taimakon su. Idan kuma ba za ka iya taimaka musu da komai ba, to aƙalla kar ka zalunce su. Haka zalika, ɗa na kowa ne, kar ka yi mugunta. Da kowa zai taimaki kowa a duniya, da duniyan nan ta zauna lafiya kuma kowa ya ji daɗi, saboda wata rana kanka abin zai juyo duk taimakon da kai. Wannan zancen haka yake. Babi na tara cikin littafi na biyar, littafin Ihun Ka Banza. Bello ne ya fara motsawa kamar wani mafaɗacin doki, ya taso mini. Kafin in shirya tuni ya ƙariso inda nake tsaye. Na ji Aisha ta kwala ihu, ja da baya ta yi a tsorace, sannan ta ɗora hannunta a saman kanta, ga alama bata saba ganin faɗa ba a rayuwarta. Bello ne ya jefo mini hannunsa ya same ni a gefen wuyana, da yake sabon duka ne akwai kuzari. Ban iya jurewa ba, na turbuɗe zuwa ƙasa na faɗi, na dogara akan gwiwana. Bello ya sake ruɗewa ya kawo mini wani uban duka a fusace, na durƙusa. Duk da a durƙushin nake, na riƙe hannunsa da hannuwana duka biyu, ina ƙoƙarin na tattaro ƙarfina waje guda domin na miƙe. A lokaci guda Bello ya ƙara yunƙurin ƙwace hannunsa daga riƙon da na yi mishi, riƙon hannun da na yi, inda ya tattara ƙarfinsa waje guda. Ga dukkan alamu wannan hannun shine hannun da ya fi jin daɗin faɗa da shi. A lokacin da muke wannan kokowar ne ya fara yi mini magana a fusace tare da cewar, ni za ka yi wa haka Harisu? Duk irin halaccin da na yi maka, ni za ka yi wa baƙin ciki da kuma hana ni cimma burin rayuwata? Na ce da shi ina ƙoƙarin ture shi tare da faɗuwa ƙasa da ya, na faɗa maka babu wata macen da na taɓa so a rayuwata a duniyan nan sai Aisha. Na san duk abin da ka faɗa mata ƙarya kake yi kawai Bello, ba ka san ta kuma ba za ka taɓa san ta ba, ba za ka riƙe ta amana ba. Bello ya sa ƙafarsa ya naushe ni da ita a ƙirji, duk da bai iya da faɗa da ƙafa ba, sai da na ji zafin dukan nan na sakar masa hannunsa na fara ƙoƙarin ja da baya domin na huta, amma bai bani wannan damar ba. Sake taso min yayi gadan gadan a fusace tare da cewar, to bari in nuna maka kai baka isa ka hana ni in mallaki abin da nake so a rayuwata ba. Bello ya duro a kaina kamar wani damisa mayunwaci ta kama akuya. Na shirya wa faɗowar nasa a wannan karo, inda na tarbe shi da hannuwa na bibbiyu na daki ƙirjin shi da iya ƙarfi na. Sannan na goce na bashi waje, shi kuma ya faɗi ƙasa. Ya ji zafin faɗuwar domin sai da ya ƙara a lokacin da fuskarsa ta haɗu da duwatsun da suke male-male a wajen. Na ji Aisha ta sa wani uban ƙara a tsorace, ta sake ja da baya tana kallon mu tana kuka. Duk da wahalar da Bello ya sha, sai da ya riga ni tasowa saboda ya fi ni zafin rai. Kafin ya sake faɗo mini ni ma na tafi tuni na tashi, muka taho domin mu yi taho mu gama ni da shi. Ya tafke ni, ni ma na tafke shi, muka fara bugi in buga. Ko kuwa muke muna bugi in buga, kowa yana yin iya ƙarfinsa ne da bakin ƙoƙarinsa. Mun fi minti 5 a haka muna faɗa ne da Bello, yana duka na ina dukansa. Wani lokaci mu faɗi tare mu sake tasowa tare. Kamar dai mafaɗatan karnuka haka muka kasance ni da shi, haka muka ci gaba da dukan juna har muka galabaita. Babu wani abun da yasa, ba wani abu ne yasa na jure na ci gaba da yunƙurin ganin na ci ƙarfinsa ba, sai dan kawai tabbacin da nake da shi idan har ya ci ƙarfi na ya dake ni na kasa tashi, to shikenan yayi nasara a kaina kuma yayi nasara akan Aisha, domin idan har suka tafi ba lallai ba ne na sake gano inda suka nufa. Na san ko ina suka tafi, to wata rana babu abin da zai hana shi ya kashe Aisha. Na ci gaba da ƙoƙari har na samu nasara, na ci ƙarfin Bello, na kada shi a ƙasa, na yi masa mahaukacin dukan da zai wahala ya sake tashi. Kafin ma na taushe shi a yunƙurin da yake yi na ɗagowa, na sake taushe shi. Na sake ɗaga hannu domin in taushe shi ne na ji wani abu mai kama da guduma ya daki tsakiyar kaina.
Waɗansu fararen taurari ne waɗanda ban san daga ina suka fito ba, na ga suna yi min rawa da guda a cikin idanuna. Ai ban san lokacin da na tuntsire ƙasa na faɗi gefe guda ba. A lokacin ne idanuna suka fara ɗauko mini hoton Aisha da take tsaye a kusa da ni, ɗauke da wani katako a hannunta, tana kallo na, fuskar ta cike da razana, tana zulumin kada na tashi. Ji ne tana kururuwa tare da cewar, "Ka tashi Bello, ka tashi ka ƙarisa shi, gashi na a kwance na buge shi, kai sauri ka tashi Bello." Ihun da Aisha take ne ya ci gaba da amsa kuwa a cikin ƙwaƙwalwar kaina da kunnuwana. Ban san a inda nake ba, ban san lokacin da na ɗauka a wurin ba, ni dai motsawa na je ne a kwance akan wani ɗan matsatsen gado wanda ya fi kama da a kira shi da makara. Ji ne kaina ya ɗauki raɗaɗi kamar zai rabe gida biyu, don haka sai na yi saduda na ci gaba da kwanciya a inda na samu kaina. Kafin wani lokaci ƙwaƙwalwata ta fara tariyo mini duk abin da ya faru lokacin da ta fara aiki. Na fara tuno abubuwan da suka faru da ni a yammacin wannan rana. Abu na ƙarshe da na tuno shine na san kuwa ina na a kwance a keɓantaccen gidan da na je na samu Bello da Aisha. Bayan mun yi sa'in sa mun yi faɗa da su, na san dai na kayar da Bello, na haye kansa ina ƙoƙarin shaƙe shi. To daga baya ne na ji an dake ni a kaina inda na faɗi. Idanuna suka ɗauko mini Aisha da take tsaye a kaina riƙe da katako a hannunta. A lokacin ta yi kururuwa tana daka wa Bello tsawa akan ya tashi da sauri kafin in sake tasowa. To tun daga wannan lokaci ban san inda kaina yake ba, kamar yadda ban san ragowar abin da suka faru da ni ba a wannan wurin. Shin Bello ya riga ni tasowa ne? Kuma da ya taso me ya yi mini? To ina Bello da Aisha suke a halin yanzu? Shin har yanzu ina tare da su ko kuwa sun tafi ne sun bar ni a kwance a inda muka yi faɗan ɗin? Waɗannan su ne tambayoyin da na fara jero wa kaina, waɗanda na san zai yi wahala na samu wanda zai bani amsoshinsu a halin yanzu. Don haka sai na fara tunani, na yi ƙarfin hali na buɗe idanuna da ƙyar. Hasashen da nake yi bai tabbata ba. Hasken ƙwan lantarki da na gani a saman ɗakin ne ya fara kashe mini idanuna. Na yi sauri na ɗaga hannuna tare da tare fuskata. In ban da raɗaɗin da nake ji a kaina, na tabbatar Aisha ne ta dake ni. Lallai kam da ba dan na gani ba dai da sun ce ba ita sai ta dake ni ba. Sai dai kawai katakon da na gani katon da ke hannunta nan ne. Babu abin da nake ji a kaina, babu inda nake jin ciwo a jikina ko ina sai kaina. Sai da idanuna suka fara sabawa da hasken ɗakin sannan na fara ganin abubuwan da suke ciki. Ƙaramin ɗaki ne wanda babu kayayyaki masu yawa a cikinsa. Kujerun zama guda biyu ne a manne da bango, sai ƙaramin firij a kusa da bayan faffaɗan ƙofan ɗakin. Allah sarki, rayuwa sai a hankali. Bayan na juya kaina ɗaya ɓangaren ne na hango wata faskeken TV a gefe akan teburi. Ga fanka a gefe wacce take tsaye ba a kunna ta ba. Ba sai na sake wahalar wasa ƙwaƙwalwa na wajen nemo wa kaina sanin inda na taɓa ganin wannan ɗaki ba, saboda ban taɓa shigowa cikinsa ba. A yanzu ne karona na farko. Na yunƙura ne da ƙyar na tashi na zauna akan ɗan ƙaramin gadon da nake. Na dafa kaina da hannu ɗaya, na je an yi mini wani uban rauni, ga kuma bandeji da aka lafta mini a kai. Hakan shi ya ganar da ni dalilin nauyin da kaina ya mini bayan raɗaɗin da nake ji da damuwa. Babu agogon bango a ɗakin, ban san ƙarfe nawa ne yanzu muke ciki na dare ba, don hakan nan ban san awowin da na ɗauka a cikin ɗakin ba kafin in farfaɗo. Abin da ya fi bani damuwa a cikin abubuwan da na kasa ganowa shine wane ne ya ɗauko ni a inda na faɗi ya kawo ni a nan. Ya kawo ni wannan ɗaki bayan su Aisha da Bello sun tafi sun bar ni. Idan kuma su ne suka kawo ni wannan ɗaki, to menene kenan dalilin su? Menene manufar su ta yin hakan ɗin? Shin akwai sauran wani amfani da zan musu ne idan har suka ɗauko ni suka zo suka ɓoye ni a nan? Zuciyata ce ta ci gaba da tunani kala-kala na abubuwan da suka faru. Na tuno lokacin da na buɗe idanuna, lokacin da Aisha take ihu, "Ka tashi Bello, ka tashi ka ƙarisa shi, gashi nan a kwance na buge shi." Zuciyata ta yi mini mugun ƙunci, na yi tagumi cike da al'ajabi na irin butulcin da Aisha ta yi mini a rayuwa. Duk halin da na tsinci kaina a halin yanzu a dalilinta ne, duk wahalar da na sha da duk kuma fama da nake yi a kanta nake shan shi. Komai ya same ni a ƙoƙarin da nake yi wajen ceto rayuwarta, komai ya same ni. Babu abin da ya fi komai saka ni a taƙaice irin kalaman da Aisha take faɗa wa Bello cewar ta san gaskiya na faɗa mata, amma saboda tsananin butulci da rashin hankali ya sa ta kore ni, ta ce ba ta son taimakon da zan mata.
Nan take na ji wani irin tsana da ƙyaman Aisha sun yi mugun shiga zuciyata. Santa ya fara zanzarewa daga cikin zuciyata kamar yadda ƙanƙara take zanzarewa idan ta ji zafin rana. Da a ce ba ta kwaɗa mini katako a kaina ba ko kuma ba ta yi mini rauni ba, zan iya jurewa saboda na san ƙaramar yarinya ce, har yanzu ba ta gama mallakar hankalin kanta ba. To amma abin da ya faru da ni a yau ɗin nan tsakanina da ita da kuma abokina Bello, wannan ne ya tilasta mini dole zan cire santa daga zuciyata. Da a ce zan ganta a halin yanzu, babu abin da zai hana ni in murɗe mata wuya ita ma ta mutu. Na tabbatar yanzu na daina santa. Na san dai abin da Bello da Hajiya Laila suke fama suke jira kenan, su samu ta mutu su ci dukiyarta. To amma duk da wannan tunani da nake yi a yanzu, anya ko ba zafin zuciya ne kaɗai yake sa ni nake jin hakan ba? Idan Aisha ta zo gabana ta tsaya ta kalli waɗannan idanun nawa, ni ma na kalli waɗannan idanun nata da suke rikitar da ni, anya kuwa zan sake jin na tsane ta kuwa? Ina, idan dai akan wannan tunanin ne ba zai yiwu ba. Ina cikin wannan tunani ne na ji an turo ƙofar ɗakin. Na mai da hankali na akan wanda zai shigo ɗakin ɗin. Kallo ɗaya na tuno da shi na fara ganin sa. Dogo ne ƙaƙƙarfa baƙi wanda ko bai faɗa ba daga gani an san yana motsa jikinsa. Sai a yanzu da ya matso kusa da ni sosai ne na fahimci ba saurayi ba ne, zai iya zama komai, zai iya zama mai matsakaicin shekaru tsakanin 40 ko kuma zuwa da 5 ko da 2. Shi dai mutumin nan da na gan shi a tsaye yana kallo na, tabbas na gan shi ya kalle ni jiya lokacin da na fito waje na zauna bayan na samu saɓani da Aisha lokacin da ta kore ni. Mutumin nan da na tabbatar da cewa yana da alaƙa da jami'an tsaro, yayin da na kalle shi da kyau, kallon da na yi masa ne kawai ya sa ni fahimtar wani abu. Na tuno da inda na taɓa ganinsa. Ya yi mini ƙayataccen murmushi ya ce, "Ashe har yanzu kana nan, ka farfaɗo kenan, ban sani ba." Na tambaye shi, ina kallon shi na tambaye shi cikin rashin yarda, ya aka yi na samu kaina a nan, kuma me yake faruwa da ni? Na ga ya ɗaga kai ya kalli ɗaya daga cikin kujerun da ke wurin wanda yake fuskantar gadon da nake a kai, kamar yana zulumin wani abu ne ko kuma an ɓoye wani abu. Hakan nan ina kusa da shi sai na ga ya ɗaga hannunsa ya share saman kujerar nan, sannan ya zauna yana kallo na. Ya tattaro hankalinsa baki ɗaya kafin ya ce da ni, "Ka kwantar da hankalinka Harisu. Ni ne nan na ɗauko ka na kawo ka nan na ɗauko ka nan gidana bayan wannan azzalumin abokin naka da Aisha sun ɗauke ka kuma sun bar ka a kwance a wurin baka san inda kanka yake ba." Na bi shi da kallo, sannan na ji na ɗan fara samun nutsuwa domin aƙalla na fahimci ba a hannun abokan gabana nake ba. Ban ce da shi komai ba, ya ce da ni cikin damuwa, "Sunana Sajan Nura, ni ɗan sanda ne wadda a wani lokaci da ya wuce na yi aiki, amma daga baya aka kore ni daga aikina. Ina son aikina sosai da sosai a lokacin, kuma ba yadda za a yi. Ina so na ci gaba da aikina zuwa lokacin da zan yi ritaya, amma damar hakan bai samu ba. Akan dole aka jawo aka ƙulla mini sharri aka koren bayan na sha baƙar wahala tare da ɗaure ni da aka yi, an ci mutunci na, an ci zarafina, an talauta ni ƙarfi da yaji. Na dawo nan ba ni da kowa, ba ni da komai, aka sallame ni daga aiki, ban ji ba ban gani ba." Na ga ya yi shiru cike da alamar takaici da zummar ɗaukar fansa wadda ya bayyana ƙarara akan fuskarsa. To abin da ban sani ba, akan wa zai ɗauki fansa. Bayan ya yi ƙoƙarin danne fushinsa ne da damuwan da yake ciki ya sa ya dube ni wani lokaci ya sake ci gaba da magana cikin damuwa. "Lokacin da na yi aiki, ni nan da ka gani nan, ni yaron Hajiya Laila ne. Na yi mata aiki ba kaɗan ba. Na san na yi babban kuskure da na sa kaina a cikin harkokin da take gudanarwa a rayuwanta marasa kyau. Duk rigiman da za ta kwaso ko kuma idan ta ɗauko rigimanta ko kuma tana so a yi mata maganin wani mutumin da yake takura mata, to ni take magana, ni take kira, ni take sawa na irin waɗannan ayyuka. Ko kuma idan wani ya kawo min ƙaranta wajen 'yan sanda, to a cikin ƙananan mutanen da take adawa da su ni nake kashe irin wannan rigimar ɗin ba tare da ma an je da nisa ba. Hajiya Laila tana da lauyoyi da alƙalai waɗanda suke mata irin waɗannan aikace-aikace a cikinsu. Wannan dalili ne yasa Hajiya Laila ta gagari kowa a garin nan. Duk wanda ta taka to kowane ne fa ya taku kenan. Wannan matar ba ƙaramar shu'umar mata ba ce da kake ganinta." Ya sake yin shiru tare da wani tunani. Ban dakatar da shi ba, duk da yake duk labarin da yake bani na san da shi. Ba wani Ba wani abin da ban san da shi ba game da Hajiya Laila a cikin wannan labari da yake bani. To amma nan kada na bar labarin da na tabbatar zai biyo baya ne. Idan na dakatar da shi ya zo da wani wadda ban sani ba fa, shi ya sa na bar shi ya ci gaba, ina sauraron shi. Allah sarki, muna cikin littafin Ihun Ka Banza, littafin Shafi'u Dauda Ɗangiwa, wadda Dr. Abdulraqibu ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Ne kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Bayan ya sosa kanshi wanda ya sha sabon aski kamar bayan sabon tulu, ya ci gaba da faɗa mini cewa ina nan a haka a tare da ita, sai ta same ni da wata magana wadda ta yi mugun ɗaure mini kai. Da daddare da ta kira ni a waya muka haɗu a bakin titi, ta ce da ni kai tsaye tana so a yi mata wani babban aiki ne, za ta bani ko nawa nake buƙata. Na ɗauka irin ƙananan ayyukan da na saba yi mata ne, waɗanda ba su wuce a ɓoye mata wanda yake zaginta ko kuma yake wani abin nan ko yake zarginta a sashi asali ya kwanaki a fidda shi ba, ko kuma a fasa mata ƙwaurin wani da kulki take buƙata. To na ɗauka irin wannan aiki da nake mata ne, sai na ce da ita zan iya yi mata kowane irin taimako ne. Gyara zama ta ce da ni so take a kashe mata mijinta da ‘yarsa, tana so ne a shirya mata wani manaƙisar da babu wani lauyan da zai gano gaskiyar lamari, ba lauya ba ko waye, babu wanda ya isa ya gano. Idan kotu ta fahimci ita ce ta kashe shi, ta kashe su da shi da ‘yar shi, to ba za ta samu komai a dukiyar mijin nata ba. Na yi shiru ban ce da ita komai ba. Ta ci gaba da faɗa mini yanda take so a yi mata aiki. Wai tana so ne a turo mata 'yan fashi da makami su bi 'yan fashi da makami na bogi waɗanda za su zo gidan da daddare da sunan za su yi fashi ne. Idan suna cikin gidan, kafin su tafi za ta yi mana waya a ofishin 'yan sanda, za mu zo mu ritsa su a gidan. Wajen musayar wutan da za a yi ne da su take so a harbi mijinta da Aisha su mutu. Daga nan ne sai mu bar 'yan fashin nan su gudu. Idan suka gudu sai a rubuta jawabin 'yan fashi sun zo gidan, an kira mu a waya, mun je mun samu sun riga sun kashe mai gidan da 'yarsa, sun yi nasara sun gudu, ba mu kama koda ɗaya daga cikinsu ba. Wannan jawabi za mu bayar a kotu. Wannan jawabi da za mu bayar shi zai fitar da ita daga zargi, a danƙara mata dukiyar mijinta duka, komai ya zamo nata ita kaɗai. Allah sarki. Sajan Nura ya doguwar ajiyar zuciya, na ci gaba da kallonsa bakina a buɗe a kan gadon. Wannan shine abin da ban taɓa ji ba a cikin labarin Hajiya Laila, wanda an sha faɗa mini idan za a bani tsoro to abubuwa da dama take iya aikatawa. Yawanci ana faɗa mini in kiyaye ta, in kiyaye ta, ba tare da na tambayi mutumin nan wani abu ko kuma yadda suka ƙare da Hajiya Laila a ƙarshe ba. Ya ci gaba da cewa bayan ta gama faɗa mini sirrinta ne na girgiza kai na ce da ita ta yi haƙuri. Ba zan iya aikata kisan kai ba, ba zan iya aikata mugun laifi irin wannan ba. Maimakon ta fahimce ni sai ta fara zagina da bala'i, tana cewa ban isa ba sai da na ji sirrinta ne zan ce ba zan yi mata abin da take so ba. Na ce da ita a gaskiya ni ba zan iya ba. Hajiya Laila ta ce da ni ta bani kwana 2 na je na yi shawara, idan ban ba ta haɗin kai ba to za ta bayyana wa kowa, in ya so a yi duk abin da za ta yi sai ta ga bayana ko uban wa tsaya min a duniyan nan. Na fice daga motar ta na tafi na barta. Bayan kwana 2 ta kira ni a waya ta tambaye ni yaya maganar aikin da ta sa ni, wani shawara na yanke. Na amince zan yi. Na ce da ita ni fa ba zan iya ba. Tunda ta kashe wayarta bata ƙara nema na ba. Tsayin da aka ɗauki tsawon sati guda na zo gun aiki kenan, ban yi wani wata wata ba. Ina zuwa gun aiki na iske DPO ya turo da takarda daga ofishin DPO. Idan na zo DPO ya ce a kama ni, a sa mini ankwa, ana nema na a babban ofishinmu na tuhumar masu laifuka. Allah sarki, sharri kayan kwalba. Ban san me yake faruwa ba, aka kama ni aka tafi da ni can. Lokacin da na je aka zaunar da ni aka ce ana tuhuma na da sace bindigogi guda biyu da suke ƙarƙashi na. Wai na sayar da su ga wasu yara domin su je su yi rigima, har an na sayar da su ga wasu ɗansu yara sun je sun yi rigima an kashe mutum uku. Ba a zo da yaran ba, aka ce sun gudu. Na san dai duk inda aka haɗa aka kai da wasu abokanan aiki na ne domin kawai a yi mini sharri.
Lokacin da aka je kotu na ce ni fa ban san da komai a game da wannan zargi da ake mini ba, ban sayar wa kowa bindiga ba. Inda aka zo da wasu mutane suka ce su ne suka ƙwace bindigan daga hannun yaran lokacin da na sayar wa waɗannan yara. Bayan sun je sun yi ta'addanci da su, su suka kama yaran nan. Na ci sa'a dai ba a yanke min hukunci mai tsauri ko na ɗaure rai da rai ba. Da yake nema ina da manyan da na sani. Bayan na sha baƙar wahala ne sai ne aka kore ni daga aiki. Wata na 10 a gidan yari sannan aka sallame ni, aka kore ni daga gun aiki. A lokacin matata ta gudu ta koma gidansu, ta ce babu ne babu ita har abada, tunda dai na riga na ɓata sunana a gari. Da na dawo ne na zauna ne kaɗai, ban daɗe da dawowa ba wata rana na haɗu da Hajiya Laila a motarta. Ina tafiya ne kaɗai akan hanya. Ta zuge gilashi ta leko da kanta ta ce da ni dama na faɗa mata. Wai dama ta faɗa mini idan na yi mata taurin kai zan ga abin da zai same ni. Yanzu me zan ce mata? Ban ce da ita komai ba. Ta yi dariya kawai ta mai da gilashin motar ta ta yi gaba. Ko bata faɗa mini ba, dama na san cewa ita ce ta shirya mini wannan maƙarƙashiyar. Na san ita ta sa aka yi mini sharri saboda ta san manyan mutane a ƙasar nan. Tana da alfarma a ko'ina, wurare daban-daban, duk abin da ta nema za a yi mata. Ajiyar zuciya na ji wanda na ji ƙarshen labarinsa a Jannura da ya faɗa mini. Kafin na tambaye shi inda ni kuma na shigo cikin al'amarin shi, har ya ɗauko ni ya kawo ni gidan shi, ya ci gaba da faɗa mini cewar tun da na samu wannan matsalar ɗin, na yi alkawari sai na ɗauki fansar abin da Hajiya Laila ta yi mini. Zan ɗauki fansa ne ta hanyar tona mata duk wani asiri na sharrin da take kullawa, da yadda zan yi in aka je kotu ba za ta samu nasarar tsira ba. Ba zan taɓa barinta ta mallaki dukiyar mijinta ba wadda take zaman jiransa ya mutu. Na sha alwashi sai na tarwatsa rayuwar Hajiya Laila kamar yadda ni ma ta tarwatsa rayuwata. Wannan dalili yasa a kullum sai na je gidanta a ɓoye ba tare da kowa sani ba, domin na ji wani sharrin kuma take kullawa, domin na san ta hanyar da zan bi na rusa rayuwarta. A cikin wannan zama da nake yi ne sai na ganka a zaune kayi tagumi a waje. Na san daga gidan kake, a nan kake zaune kai ma. Da na yi bincike sai aka faɗa mini cewa sunanka, aka faɗa min sunanka da na abokinka Bello da dalilin zuwanka gidan Hajiya Laila. Tun da na ganka a halin da na same ka sai na fara zargin akwai abin da ke faruwa a cikin gidan, don haka sai na nemi guri nake ɓuya a kusa da gidan ina sauraro na ga abin da zai faru. Ina nan ina zaune ina bincike har yamma ta yi, a lokacin da ka fito daga gidan ɗauke da jakar kayanka a hannu. Daga ganin yanayinka na san ko kun samu matsala ko kun samu saɓani da Hajiya ko ta kore ka ko kuma wani abu mara daɗi ya faru. Na ci gaba da binka a baya ba tare da ka san ina binka ba zuwa lokacin da ka je bakin wani kanti ka tsaya. Na ɗauka tasi za ka tare ka shiga, maimakon haka sai na ga ka tsaya a wajen kamar kana jiran wani ya zo ne. To ni ma sai na samu waje na tsaya nesa da kai ba tare da ka fahimta ba. Ina nan sai na ga wata mota ta zo ta wuce. Wucewar motan ɗin sai na ga kai ma ka tare tasi ka shiga ka bi su da sauri. Na san da wani abin da ke faruwa, don haka ne ma na ɗauki mota na biyu ku a baya. Kun yi mini nisa, amma na san idan na ci gaba da bin ku zan gano ta inda kuka nufa. Bayan na yi tafiya mai tsawo ne sai na hango motar da kuke ciki ta shiga wani lungu na sabuwar unguwar da ake ginawa. Da na zo ni ɗin ma sai na shiga na ci gaba da bin ku, duk da dai kun yi min nisa ina hangon ku, ina hango ku kaɗan kaɗan. Kafin na kai inda kuka tsaya ne sai na haɗu da motar a hanya. Ka sallami direban ya juyo, na ƙarisa inda na samu motar Bello. Na san kai ɗin ma ita ka gani ka tsaya. Na tsaye da wata mota a wajen, na fito da sauri na sallami mai tasi na bi bayan ku. Ban yi saurin zuwa inda kuke lokacin da ka haɗu da su ba. Na tsaya a baya ina sauraron maganganun da kuke sama-sama, wasu ba na fahimta. Bayan wani lokaci na ji Aisha ta kwala ihu. A lokacin na matso kusa da ku sai na laɓe a wani guri. Na hango kuna faɗa kai da Bello. Ban san me ke faruwa tsakanin ku ba. Na san dai ku biyun nan yaran Hajiya Laila ne. To ita kuke wa aiki ko kuma menene? Abinda ban sani ba kenan. Sai na tsaya na ci gaba da kallon faɗan ku zuwa lokacin da ka ci ƙarfin Bello abokinka. Daga baya Aisha ta ɗauko katako ta kwaɗa maka a kai, wanda ya sanadiyar faɗuwarka ƙasa sumamme. To daga lokacin Bello ya tashi ya mata godiya, ya sa ƙafa ya taka ka, sannan ya ja ta da sauri suka gudu suka bar wurin don kar wani ya zo ya same su a wajen ya ga abin da ke faruwa. Aisha ta bi shi suka barka a wurin a nan sume. Sai da na ga sun shiga motar su sun tafi sannan na fito daga inda na buya na ɗauke ka na kawo ka nan a cikin motata na taho da kai gidana. Baka ji wani rauni mai yawa a kanka ba.
Buguwa ya fi raunin yawa. Na yi maka magani, na sa maka bandeji, na ɗaure wurin. Dama ina jira ne ka farfaɗo domin ka bani labarin abin da ke faruwa. Ban sani ba, wataƙila za ka iya bani haɗin kai domin mu yi aikin nan a tare, mu tarwatsa mugun nufin wannan azzalumar matan, ko ba za ka bani ba? Sajan Nura ne ya saurara da maganar da yake yana kallo na, ko bai faɗa mini ba na san iyakar abin da zai faɗa min kenan. Na gyara zamana a saman gadon da nake ɗan ƙaramin nan, nace da shi, na gode da taimakon da kai mini. Bayan na ɗan saurara ne sannan na fara da bashi labarin yadda aka yi na zo gidan Alhaji Badaru ta hanyar abokina Bello. Na faɗa mishi komai. Lokacin da farko na fara ganin Aisha a ranar da na zo, da kuma irin matsanancin santa da ya kama ni. Na faɗa masa taimakon da na sha da nake yi wa Aisha da yadda take nuna mini godiyarta, amma maganar soyayya bata taɓa shiga tsakaninmu ba zuwa lokacin da Bello ya fahimci ina santa, da irin gargaɗin da ya mini akan na rabu da ita, har zuwa lokacin da na je sun ƙulla makirci shi da yayarsa Hajiya Laila za su kashe Aisha da mahaifinta. Na faɗa masa yadda muka yi ni da Aisha, da na faɗa mata halin da ake ciki, da yadda za a yi domin mu samu matsala, wayo Allah, mu samu maslaha, da yadda za a yi aka yi komai. Na faɗa masa yadda aka yi na samu saɓani da abokina Bello, da kuma lokacin da in tabbatar masa zan taimaki Aisha, ba zan bari su kashe ta ba, har zuwa artabun da muka yi da shi, da kuma irin maganganun da Aisha ta faɗa masa a ƙarshe dai, da butulcin da ta yi mini bayan na faɗa mata suna shirya yadda za a yi su kashe ta ne. Aisha ta tabbatar min da cewa ta sani so suke su kashe ta, kuma ta amincewa hakan. Sajan Nura ya girgiza kai cike da al'ajabi ya ce da ni, har yanzu ba mu makara ba. Abu na farko da za mu fara yi shine zan taimake ka mu ceto rayuwar Aisha daga hannun Bello. Na ce da shi a fusace, ba zan sake taimakon Aisha ba daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwata. A halin yanzu ba ta buƙatar taimako na, saboda ƙarshen rayuwarta take buƙata ya zo mata, domin ba ta buƙatar taimako na. Zuciyarta tuni ta makance da son Bello, ko me zai yi mata bata damu ba. Nura ne ya dube ni sosai da sosai har zuwa cikin idanunsa ya ce da ni, taimakon da za mu yi a wajen ceto rayuwar Aisha baya da alaƙa da irin abin da yake tsakaninka da ita. Za mu ceto rayuwarta ne don kada Hajiya Laila ta yi nasara. Idan Aisha ta mutu, Hajiya Laila ta samu abin da take so, saboda mijinta ba wani abin damuwa ba ne a gare ta. Ta san zai iya mutuwa a kowane lokaci. Aisha ce matsalarta. Don haka idan har kai ɗin ma kana so ka ɗauki fansar abin da suka yi maka, to dole ne ka zo mu yi aiki tare. Kamata ya yi mu fara rusa shirin Hajiya Laila. Idan har muka ga bayanta, to akwai hanya mafi sauƙi da za mu bi wajen ɗaukar maka fansar abin da Bello da Aisha suka yi maka. Maganarsa ta yi tasiri sosai a zuciyata. Wannan dalili yasa na ce da shi, eh, ai ba mu makara ba, shikenan, na amince za mu yi aiki tare. Amma fa ta wace hanya kake tunani za mu bi wajen kama Bello kuma mu hana shi kashe Aisha? Hanya da za mu bi domin ceto Aisha kada ya kashe ta. Mutumin nan ya numfasa, sannan ya ɗora yatsansa akan leɓɓan shi, ya yi dogon tunani, sannan ya ce da ni daga baya, mai yiwuwa Bello ya amince da gaske zai haɗa kai da Aisha ne su ha'inci Hajiya Laila. Da a ce muna da tabbacin zai yi haka, to da ba sai mun yi wahalar da kanmu kuma ba sai mun sa hannunmu a cikin rigimar su ba, domin ko a haka za su iya tarwatsa shirin Hajiya Laila ne. Inda a ce da gaske Bello zai iya haɗa kai da Aisha, ba zai yaudare ta ba daga baya ya koma ɓangaren Hajiya Laila. To amma Bello ba abin yarda ba ne, yana jin tsoron Hajiya Laila, da wahala ma ya iya jurewa ya yi adawa da ita. Don haka ina gani kawai mu ɗauki matakin da za mu ɗauka na fara hana shi kashe Aisha. Idan muka yi haka muka tabbatar ba zai kashe ta ba, to sai mu matsa zuwa aiki mataki na gaba da za mu yi nasara a kansu baki ɗaya. Ban ce da shi komai ba, na bar shi ya ci gaba da maganganunsa, ya ci gaba da magana, domin a irin aikin da za mu tunkara a halin yanzu maganarsa ta fi tawa muhimmanci. Bayan ya sake wani tunani ne sai ya tambaye ni, me kake gani Bello yana so fiye da komai a rayuwarsa, wadda idan muka yi masa barazana da shi za mu iya juya shi yadda muke so? A lokaci guda Altine masoyiyarsa ta faɗo mini a rai. Yana da budurwa, na ce da shi cikin ƙwarin gwiwa, sunanta Altine, ita ce kaɗai za mu yi barazana da ita mu juya Bello yadda ya kamata ya bi umarninmu. Sajan Nura ya tambaye ni a ina take, na ce da shi ban san gidansu ba, na taɓa raka shi dai wani wajen shaƙatawa a inda take aiki, shi ɗin ma a can yake haɗuwa da ita. Ya ce da ni, kamata ya mu kamo ta, Mu tsare ta. Idan Altine tana wajen mu, to za mu tilasta ya zo da Aisha da mahaifinta a madadin Altine masoyiyarsa. Idan Alhaji Badaru da ‘yarsa suna wajen mu, to za mu iya tunkaran Hajiya Laila, babu abin da za ta yi mana, saboda ta san muna da cikakkun hujjojin da za mu dogara da su wajen tona asirinta. Zuciyata bata gamsu da aikin da za mu yi 100% ba. Duk da haka dai ban yi masa jayayya ba. Na tambaye shi, ta wace hanya kake ga za mu bi mu kamo Altine ba tare da mun samu matsala ba, kuma yaushe za mu fara wannan aiki? Sajan Nura da ya fahimci wasu wasin da nake ciki a zuciyata ya ce da ni, ka daina jin tsoro Harisu, na san za ka ce bai kamata mu ɗauki irin wannan mataki ba, to amma na duk da haka ka yi fito na fito da gumu yana da kyau. Dole ka biyo masa ta hanyar da ya bi ya rusa maka rayuwa da kuma mutane da dama, haka zalika kai ma ka rusa shi. Matan nan ka san wace ce ita, in har ba mu cire tsoro mun tinkare ta ba, to ba za mu taɓa samun nasara a kanta ba. Na ce da shi na amince, na daina jin tsoron komai, sai da ya tabbatar ya shawo kaina a ƙarshe sannan ya ce da ni. Nan take na ce da shi na amince, na daina jin tsoron komai, sai da ya tabbatar ya shawo kaina da zuciyata sannan ya ce da ni, a yau da daddare nake so za mu je ka kai ni inda Altine take, idan har za mu samu tana wajen tana aiki. Yau ya kamata mu je mu taho da ita, ka ƙara hutawa ka ci abinci, zuwa an jima sai mu tafi. Yanzu ƙarfe 8 na dare bai yi ba Harisu, za mu iya zuwa yau ɗin ne? Kada fa ka damu, za mu yi nasara. Har zuwa wannan lokaci muka shirya tafiya wajen Altine da Nura, wai ni da Nura. Zuciyata bata daina raɗaɗi na butulcin da Aisha ta yi mini ba a rayuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna nan a cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na 5, wanda kuma duka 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 a nan zan dakata a cikin littafi na 5, sai ku yi haƙuri mu zai zuwa cikin littafi na 6 ko? Eh, na 6. Wanda shi ma kuma da yardan Allah tare za su zo muku da na shidan da na ƙarshen. To a taƙaice dai labarin ba zai wuce 7 ba kenan, ko kuma 8. To mu sai zuwa dai in ma 7 in ma 8 tare za su zo muku da yardan Allah. Sai dai kawai in ce ku nema domin jin yadda za ta ƙarisa tsakanin Bello da Aisha, Harisu da Nura, Hajiya Laila da Alhaji Badaru. To wai wani group ɗin ne za su yi nasara? Ya rayuwar Aisha zai kasance? Za ta mutu? In ta mutu kuma ya kenan? Kai ta mutum ma kawai. Shi kenan ba. To na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba. Na haka sai a min haƙuri da uzuri. Mu je zuwa littafi na gaban kawai, wato na 6. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Shafi'u Dauda Ɗangiwa. Ni kuwa mai nishaɗantar da ku na karanto. Ɗaukar nauyi Dr. Abdurraqibu Bello. Karantawa Bin Hamza, Angon Humaira. Baban to kar dai a ce na cika azarbaɓi, a huta lafiya.